Mujallar Matashiya kuke tare da ita a daidai wannan lokaci. Wannan shine kan titin zuwa gidan gwamnan Kano, wanda aka fi sani da State Road. A wannan rana ta Juma'a, 17 ga watan 6, shekara ta 2020 miladiya. Rana ta farko kenan da dokar taƙaita zirga-zirga ta fara aiki a birnin Kano da kewaye. Mujallar Matashiya kuke tare da ita a daidai wannan lokaci. Kan titin zuwa gidan gwamnan Kano kenan a daidai wannan lokaci, kamar yadda kuke gani. Jihar Kano kenan a yau, kamar yadda kuke gani. Kan titin zuwa gidan gwamna kenan a wannan rana ta Juma'a, 20 ga watan, wato 17 ga watan 4, shekara ta 2020 miladiya. Kan titin zuwa gidan gwamna kenan a wannan rana ta Juma'a, kamar yadda kuke gani, bayan dokar taƙaita zirga-zirga ta fara aiki a birnin Kano. State Road kenan a wannan rana. Kamar yadda kuke gani, babu kowa sai jama'a kaɗan-kaɗan waɗanda suke da alhakin bin hanyar, kuma waɗanda hukuma ta amincewa su bi titi domin gudanar da wani aiki na musamman wanda ya shafi al'umma. Kan titin gidan gwamna kenan a wannan rana. Wannan dai wani mataki ne da gwamnatin jihar Kano ta ɗauka don ganin ta daƙile hanyar yaɗuwar cutar mashaƙon numfashi ta coronavirus ko COVID-19 a faɗin Kano baki ɗaya. Kamar yadda kuke gani, mun bi wasu daga cikin titunan jihar Kano. A daidai wannan lokaci ga mu a bakin gidan gwamnatin jihar Kano, wanda za ku ga alamun cewar a rufe. Kan titin Ahmadu Bello kenan a birnin Kano. Shiri ne kai tsaye da muke kawo muku yadda jihar Kano ke ciki a wannan rana ta Juma'a, bayan da dokar taƙaita zirga-zirga ta fara aiki a birnin Kano da kewaye, don ganin gwamnati ta samar da hanyar da za ta daƙile yaɗuwar cutar mashaƙon numfashi ta coronavirus. Wasu daga cikin manyan titunan jihar Kano kenan da muke bi a wannan rana domin kawo muku ainihin zahirin yadda titunan suke a wannan rana. Kan titin Ahmadu Bello kenan a birnin Kano. Kamar yadda kuke gani, jihar Kano kenan a yau, bayan da dokar taƙaita zirga-zirga ta fara aiki a birnin Kano da kewaye. Kamar yadda muka bayyana muku ɗazu cewar, kamar yadda muka shiga lunguna muka tattauna da wasu daga cikin wato gungun sansani na mutane daban-daban waɗanda suka yi a ƙofar gidajensu a wannan rana, wanda Muka tambaye su shin me yasa suka fito waje, suka bayyana mana cewar sun yi hakan ne domin su sha iska, kasancewar babu wutar lantarki da za su iya shan iska a gidajensu. Waɗansu kuma sun bayyana mana cewar sun yi hakan ne domin su fito su huta saboda sun ƙosa da zaman gidan da suke ciki. Wasu daga cikin titunan jihar Kano kenan a wannan rana ta Juma'a, 17 ga watan 4 shekara ta 2020 miladiya. Mujallar Matashiya kuke tare da ita, inda take kawo muku kai tsaye yadda take kasancewa a birnin Kano a wannan rana da dokar takaita zirga-zirga ta fara aiki a birnin Kano. Abubakar Murtala Ibrahim kuke tare da shi a daidai wannan lokaci.
Sannu ba, a sai snapping titi kake kai ɗaya. To ashe a dawo lafiya.
Wannan shine kan titin wato Haɗeja Road kenan a birnin Kano. Kan titin Haɗeja Road kenan a birnin Kano a wannan rana da aka sanya dokar takaita zirga-zirga kuma ta fara aiki a daidai wannan lokaci da muke kawo muku shiri kai tsaye akan yadda wasu daga cikin titunan jihar Kano suka kasance. Kan titin Haɗeja Road kenan a birnin Kano. Kan titin Haɗeja Road kenan a wato a birnin Kano, daura da Murtala Muhammad Way, duka dai a cikin Kano. Kamar yadda kuke gani, jami'an tsaro na tabbatar da cewar jama'a sun bi wannan doka kamar yadda gwamnati ta buƙaci hakan. Kuma za mu ga mutane tabbas sun ba da haɗin kai wajen cewar za ku ga ko'ina a kulle a rufe. Duk wanda kuka gan shi yana dabdala a kan irin wannan titi, idan ka bincika a hankali za ku ga cewar yana da alaƙa da titin. To, yanzu dai ga mu a Murtala Muhammad Way, wato gab da gadar sama wadda ta haɗa kasuwar Sabon Gari, kasuwar Galadima da kuma wato kasuwar Singa. Jihar Kano kenan a yau. Kamar yadda kuke gani dai, har yanzu za ku ga babu wani mutum da muka tarar tun tahowa ta kafin na hau wannan gada har zuwa kan gadar. Za ku ga babu kowa a ciki, ko mai tafiya ko kuma mai dawowa.
Jihar Kano kenan a yau, a wannan rana da dokar taƙaita zirga-zirga ta fara aiki a birnin Kano. To, ga wani mutum ɗaya dai a kan gada yana tafiya, ga wani can ma ina iya hango shi a kan gadar dai. Wannan dai yana nuni da cewar tabbas jama'a sun bi wannan doka kamar yadda kuke gani a daidai wannan lokaci.